Kada ku manta
La ilaha illa huwa. Barin gaya maka, Aji Abubakar, a kaina ina son Abba, na tabbatar mutumin kirki ne, ya fi Kwankwaso, amma bai yadda ya ce zai Kwankwaso ce ba na goyon baya. Alhaji Abubakar, babu wani dattijo da zaka tara mutum 100 daga wanda ya kai shekara 40 zuwa sama, 50, 60, 70, 80, 90, ka tara 100, na rantse da Allah a ciki ka samu 10 masu son Kwankwaso. Kaga ku ai manya aka ce abin da babba ya hango yaro ba zai hango shi ba. Duk in gaya maka, babu wani mutum mai mutunci ba wanda ya isa ya gaya Kwankwaso, har babansa fa da ya rasu, sanda ya taɓa wa sarki rashin mutunci ya kira shi 3 na dare, babansa da ya zo ya bada haƙuri ya ce hanni ɗin nan baya mutunta ni, hanni ɗin nan bai san mutunci na ba da darajata. Ai abin da nake gaya maka, akwai rusau da suka dace. Yanzu a rusan da suka yi akwai wanda suka dace, su ma da sun bi shawara ba rusau ɗin za su yi ba, kamar gine-gine a jikin asibitoci da makarantu, da sai a karɓa, sai a danka wani kwamiti a kafa masu kula da su da kuɗaɗen hayar, sai a riƙa safara a samar da kujeru da littattafai da abin rubutu da kayan abinci ga yara. In asibitittuka ne su ma a samar musu da wannan maimakon rushewar. Amma irin filin Idi, ko jiya da na shiga Kwari, na rantse da Allah kana garin nan, Haji Abubakar, kaga filin Idi yanda take, ka zo kaga yanda aka yi, sai ka zubar da hawaye. Na rantse da Allah, tun da na shiga Kwari jiya na je, sai ga jikina ta tashi, nake jin zazzaɓi har yanzu da wannan baƙin cikin. Kaga ban da ko da bulo a gurin, amma na san mumine yan uwana musulmi aka taba aka karya. Wallahi tallahi daga wasu jihohin ma Allah wadai ake yi da wannan abun. Bari ai abin da nake gaya maka, zai ba rusau zai yi wanda ya dace ba. Ai kawai zai ce wani da wani sun saka mana baki ko ba su ba mu kariya ba, ko mun samu liket ba sa yin mu, kawai a je a rushe gidan wani, unguwa kaza a tashe ta gu kaza. Shine abin da zai yi, shine abin da zai yi. Kana kallon bidiyon sa da yayi ɗin nan, cewa yake da yan wafa suka je mar, a zafi muka shigo wannan gwamnatin, a fusace muka shigo, wanda ya kamata a ce akwai doka. Shine shugaba, shine gwamna, zai ce a fusace suka shigo, a zafi suka shigo. Kuma har gwamna ya nemi kar ai abu, ka ce masa a je ai kai matsawa, bai je guri ba, ka buga mar waya ka ce kana so ka je, ya je, yana kana tsaye a gurin za a rushe. A bai yi ba, wallahi bai yi ba, wallahi. Wani abu duk mutum yana da ayyukansa na daidai, yana da kusakurai, akwai abin da zai sa a so shi, akwai ɓangarorin da za a so Kwankwaso. Amma wannan duk wanda zai gaya ma wannan arrogant din na Kwankwaso da zai ci uban kowa, ya taka kowa, ba malami, ba basarake, ba mai kuɗi, ba talaka, ba mutumin kirki, ba na banza, kuma zai samu yaransa za su duk zage-zagen nan kamar Malam Saminu nan ka saurara tsakaninka da Allah, a ɓangarorin nan guda biyu, ɓangaren Ganduje, kar ma ka sa Malam Ibrahim Shekarau dama, da ɓangaren Kwankwaso, akwai ɓangaren da suka fi cin mutuncin mutane da manya irin ɓangaren Kwankwaso? Shi fa yake kiran sai su zagi mutum ya ce wai mutane masu daraja, waɗanda suke cin mutuncin mutane, su ci mutuncin malamai. Ka duba Musa Gwadabe da ya kawo shi fa, an taɓa haɗuwa ko a fadar sarki ne, yaran nan sai da suka tuɓe wa dattijan nan ɗan shekara 80 da wani abu hula, suka sa jan hula, suka haɗu da Fantama a airport suka yi mar wannan. Malamai nawa suka yi wulakanci? Amin ɗan tata ana wata hira da shi da aka ce, ya ce wallahi Kwankwasa da yake wannan rushe-rushe, ko gidansa na koki ya zo ya ce zai rushe, ce wallahi ba zai tanka ma ba, tashi zai bar masa gurin. Ya ce domin bai isa ma ya tanka mar ba. Ko da ya zo gurinsa ya ɗauki sarkin musulmi suka taɓa zuwa da za a gina North West, shaida na san da wannan mara kunyin yaron kake, wallahi ba zan saurare ka ba. Ya ce ya ci darajar ka. Ya ce alfarma muka zo nema, za mu gina makaranta university, muna neman gudunmawa. Ya ce mun ba da 1 biliyan naira, amma a nuna mana gurin da za mu saka ta. To saboda Allah, saboda Allah, a ce dan adam ya zama wannan? Ai ba wani abu ya sa muke kin Kwankwasa ba, yana da kyashi da bakin ciki da taka kowa. Wallahi ni wannan ita ce matsala ta da shi. Amma wajen matasa yana son ya ga sun ci gaba, sun karatu, amma fa su zama marasa kunya, marasa mutunci. Wannan ita ce ɗabi'arsa. Wallahi ni shine yake haɗa ni da Kwankwaso. Wallahi kar ka ɗaɗa ka raga, inda da mutuntaka da komai da girmama kowa da mutunta kowa da saka ƙwarya a gurbinta, wallahi ni ban da matsala da shi. Amma Allah ya sani ina son Abba, ina son Abba, wallahi ina son sa, dan mutum ne nagartacce. Wallahi matsalar ɗaya kawai mai gidansa. Wallahi duk wanda zai gaya ma zai gaya ma wannan. Yan Kwankwasiyan na hakika ma ko aje a kasuwa, wallahi mai gidan suke zagi, wallahi mai gidan suke zagi, shine kawai matsala.
Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.